Ba za mu tozartar da kanmu ba. Mu je mu taru yan Izala kuma wai amma da mu wawaye kenan. Su sun gudu sun bar masallatai mu saboda mu ba musulmi bane, ba sa cin yankan mu, amma kuma a kira su, a kira mu mu zo wai za su yi bayani, mu ba sani. Mun yadda kenan su suka san addini, mu ba sani ba. Nace in mun yaka mun yadda kenan su suka san addini, mu ba mu sani ba. Haka din ne?
Haka ne. Haka bane.
Wajen mu ne aka haddace Qur'ani, wajen mu ne ake bin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban sunnan manzon Allah ba kaman zikiri bayan kamar salawati. Abinda Allah ya fara faɗi kin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kathiran ba wa shatama an-nas kathiran ba. Wa zakara Allah kathiran ba wa shatama an-nas kathiran ba. To na ce ni ya ga musu ba zan ba. To mun je, to mun yadda kenan su suka san addini, mu ba sani ba, mu je wajen su koya mana. Mu ɗauko limamin mu, amma cikin limamin ma 50-50, Izala 45, ɗariƙa 45, sauran waɗanda yan faro mu kuma ba su 5, 10 biyar kuma ana nemo inda za a sa cikin 100. Ya za mu wulakantar da kanmu haka? Ya irai shaidanu ba su karanta Qur'ani ba su karanta ko banda zagin ba abin da suka sani. Sannan mu yarda don masu siyasa in suna son zaman lafiya su riƙe mu yadda Najeriya ta zama. Najeriya kan Izala ta zo masallacin mu biyu ne. Akwai masallacin mu na musulmi, akwai masallacin Kirista, ba wanda yake bin wani dan uwan sallah. Ba ma bin Kiristoci wajen sallan su, ba sa bin wajen sallan mu, ko suna bi ko muna bi. Da Izala ta zo ba ta bin sallah, ba ta bin Kirista sallah, ko tana bi? Kirista suna bin ta sallah, suna bin musulmi sallah. Izala musulmi na bin sallah, sai dai jahilin musulmi ko. Masallaci nawa kenan ya zama a Najeriya? To su riƙe mu haka in suna son zama. Kai ku yadda yadda ba za su haɗa mu harkar addini da Kirista ba, kar su ce za su haɗa mu harkar addini da Izala. Domin tun da Annabi ya ce man qala akhi ya kafiru faqad ba biya ahaduhuma, kai kace kilahuma muslim, me kace ne kenan? Kace dukkan su musulmi don suna sallah.
An
Ka gangare ta hadisi kenan. To saboda haka ba za mu yadda la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Saboda haka a faɗaka a gane abin da ƴan siyasa suke nema. Su a wurinsu da ke duk siyasa ɗaya ne, za a iya majawa ma a haɗa guda biyar shida su zama siyasa ɗaya ko? Da ko kowa da ra'ayinsa ba, kowa da certificate nasa, a iya majawa ko? To mu ba namu ba na wasa bane, ba na wasa bane, na gaskiya ne. Tunda su suka tafi gabar mu, in suna neman mu su dawo, su dawo su bi mu sallah, su ciyan kanmu su yadda. In sun yi haka shikenan, amma suna inda suke a kira mu, mu samu ɗan tsakani kaɗan kusa da nasu mu zauna, mun ki. Jahilai kawai, ba abin da zai karanta. Guna mai ya karanta balle balle a shararan gobe. In an haɗa Najeriya gaba ɗaya, kafurai su za a ba su ƙarfi, a ba su support. In kuwa dawo cikin musulunci, to Izala za a ba ta ƙarfi, a ba ta support. To ba za mu yadda ba. Ba mu bukatan komai a cikin siyasar su. Za su iya riƙe mu da haka, bismillah. In ba za su iya ba, sai yadda za mu yi. Kuma tun da abin ko da yake yanzu kuri'a ba ta da amfani, amma ai kowa yana jin in ana son ka ka sani, in ba a son ka ka sani. Yan siyasa ku ba ya so a ce ba a son sa. Je ka ba ƙuri'a mutum ce ta hau da kai ba ko, amma ai za ka je a jikinka ba ma son ka, tun da ba mu ne muka zaɓe ka ba. To saboda haka mu ta addu'a, Allah ya karya kafirai da mataimakan, Allah ya karya kafirai da mataimakan, Allah ya karya kafirai da mataimakan, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Barka na sallallahu alaihi wasallam.